Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa ana ci gaba da gidayar Masauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa ana ci gaba da gidayar ƙuri'u a India bayan babban zaɓen ƙasar da aka kammala a ranar Asabar. Amurka ta ce ta miƙa wani daftarin ƙuduri ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke goyon bayan shirin tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce za ta yi ƙari kan sabon albashi mafi ƙaranci na ma'aikata wanda ta gabatar a baya-bayan nan, sakamakon yajin aikin sai baba ta gani da ƙungiyoyin ƙwadago suka tsunduma a ƙasar.
Za a ci gaba tattauna tsakaninmu da 'yan kwadago. Wannan kwamiti da gwamnatin tarayya ta kafa, za a ci gaba da wannan tattaunawa nan da sati ɗaya. Kusan kullum za a yi ta mitin za a samo lalle meye sabon tsarin, wato mafi ƙarancin kuɗin da za a riƙa biya.
Za kuma mu ji daga ɓangaren ƙungiyoyin ƙwadago kan matakin da za su ɗauka. A jamhuriyar Nijar, wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa cin zarafin da ake wa yara a ƙasashen yankin tsakiyar Sahel ya ƙaru da kashi 70 cikin 100, lamarin da ka iya haifar da barazana ga ɓangaren tsaro a yankin.
Wannan yaran da suke tashi cikin wannan yanayi na musgunawa, to za su kasance gaskiya sun tashi cikin wani hali na rayuwa wanda zai sa kaga gobe su iya zama mugaya mutane, saboda abin da aka musu suna iya cewa za su iya neman fansa akan haka.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara da karanto labaran duniya. Ƙuri'un da aka riga aka ƙirga a zaɓen India sun nuna jam'iyyar BJP ta Firaminista Narendra Modi na kan gaba a mazaɓu 275. Ƙawancen 'yan adawa ƙarƙashin jam'iyyar Congress na taka rawar gani fiye da yadda ake tsammani, inda take nasara a sama da mazaɓu 200. Wannan sakamako dai na wucin gadi ne, don komai na iya sauyawa yayin da ake ci gaba da ƙidayar ƙuri'un.
We will know the results by late Tuesday afternoon.
Wakilin BBC ya ce za mu samu sakamakon nan da ranar Talata da rana, kuma yana yiwuwa wasu su yi korafi kan yawan ƙuri'un da aka ƙirga da kuma sahihancinsu. Kowace jam'iyya dai tana buƙatar ta samu aƙalla kujera 272 kafin ta iya kafa gwamnati. Amurka ta ce ta gabatar da wani daftarin ƙuduri a gaban Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke neman aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza wanda shugaba Biden ya bayyana a makon da ya gabata. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta ce shugabanni da gwamnatoci da dama sun amince da shirin.
It's being seen as part of an attempt by the White House to put pressure on Hamas.
Wakilin BBC ya ce ana yi wa lamarin ganin wani ɓangare ne na yunkurin da Amurka ke yi na matsawa Hamas lamba kan ta amince da abin da shugaba Biden ya kira shiri na Isra'ila. Duk kuwa da cewa Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya jaddada cewa za a ci gaba da yaƙin Gaza har zuwa lokacin da ƙasarsa za ta cimma burinta. Ƙungiyar da ke wakiltar iyalan 'yan Isra'ilan da Hamas ta garkuwa da su a Gaza ta bayyana baƙin cikinta bayan sojoji sun tabbatar da mutuwar wasu mutane huɗu da Hamas ke tsare da su. Ƙungiyar ta kira ga gwamnatin Isra'ila da ta gaggauta amincewa da yarjejeniyar mayar da dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su gida. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an kashe mutanen huɗu ne a lokaci guda a Khan Yunis yayin wani farmaki da Isra'ila ta kai a yankin. Har yanzu dai ba a gano gawawwakinsu ba. To labarin na zuwa muku daidai daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta inganta ta yi mafi ƙarancin albashin ma'aikata da ta yi a baya bayan nan sakamakon yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago suka fara a ƙasar. Hakan da ya biyo bayan wani taron gaggawa ne da aka yi da ƙungiyoyin ƙwadago a wani yunƙuri na kawo ƙarshen yajin aikin. Manyan ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya dai na neman a ninka musu mafi ƙarancin albashin da ake biya yanzu kusan sau 20, kuma a yau Talata ne za su tattauna domin yanke shawarar ko za su kawo ƙarshen yajin aikin da suka fara a safiyar jiya Litinin. 'Yar takarar da ta sha kaye a zaɓen shugaban ƙasar Mexico, Xochitl Galvez, ta soki yadda aka gudanar da zaɓen wanda 'yar takarar jam'iyya mai mulki Claudia Sheinbaum ta lashe.
Ms. Galvez ta yi ikirarin cewa 'yan adawa sun fuskanci yaƙin neman zaɓe mara daidaito, inda aka yi amfani da ƙarfin ikon mulki wurin durƙusar da su.
When Andres Manuel Lopez Obrador lost the Mexican presidential election in
Wakilin BBC ya ce a lokacin da Andres Manuel Lopez Obrador ya faɗi zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2006, magoya bayansa sun yi zanga-zangar da ta tsaida komai a babban birnin jiya, inda shine shugaba mai iko wanda ya miƙa wa abokiyar tarayyarsa mulki. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai kuma za mu fara ne da yaƙin Isra'ila da Hamas, inda Amurka ta ce ta miƙa wani daftarin ƙuduri ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke goyon bayan shirin tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas da shugaba Biden ya bayyana a makon jiya. Shirin mai mataki uku wanda aka bayyana a ranar Juma'a ya ƙunshi kawo ƙarshen rikicin da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma sake gina yankin Gaza. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Daftarin kudirin da jakadar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ke rabawa ya nemi goyon bayan mambobi 14 na Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan yarjejeniyar samar da zaman lafiya a zirin Gaza. Kuma ya kira ga Hamas da ta amince da yarjejeniyar tare da aiwatar da sharuɗan da ke ciki ba tare da cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya mayar wa shirin da martani, inda ya jaddada yaƙin Gaza zai ci gaba har zuwa lokacin da burin ƙasarsa ya cika. Jam'iyyu masu ra'ayin riƙau da suka kafa gwamnatin haɗaka da Prime Minister za su so su ga an kawar da Hamas, saboda idan Mr. Netanyahu ya rasa goyon bayansu, to wannan na nufin cewa watakila a gudanar da zaɓe cikin wuri, kuma za a ci gaba da shari'ar da ake masa kan zargin almundahana. A ɗayan ɓangaren kuma, abu ne mai wuya Hamas ta amince da sakin dukkanin mutanen da ta yi garkuwa da su ba tare da samun tabbacin cewa Isra'ila ba za ta sake hari a Gaza da zaran sun koma gida ba. Bugu da ƙari, babu wata alama da ke nuna cewa Isra'ila ta kashe ko kuma ta kama manyan shugabannin ƙungiyar ta Hamas, wato Yahaya Sinwar da Muhammad Da'if, kuma idan ta bar su a Gaza domin su yi murnar janyewar dakaranta, to wannan zai haifar da babban matsala ta fuskar siyasa ga Prime Minister Netanyahu. Haka kuma Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kasa magana da murya ɗaya tun bayan barkewar yaƙin Gaza, kuma ba a bayyana lokacin da za a kaɗa kuri'a akan daftarin ƙudurin Amurkan ba.
To a gaida Raliya Zubairu. To a wani yunkuri kuma na kawo ƙarshen yajin aiki a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce za ta yi ƙari akan sabon albashi mafi ƙaranci na ma'aikata wanda ta gabatar a baya-bayan nan. Ta sanar da hakan ne dai a wani taron gaggawa da aka yi a daren jiya Litinin tsakanin jami'an gwamnati da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago ƙasar domin kawo ƙarshen yajin aikin. Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaran ƙasar, kuma ya yi mun ƙarin bayani akan matsayar da suka cimma.
Mun gama tattauna da ƙungiyoyin kwadago, yanzu haka muka rataba hannu akan wata yarjejeniya da muka yi. Wannan yarjejeniyan ya ba da daman cewa na farko za su janye wannan yajin aiki, na biyu kuma gwamnati ta yi alkawarin cewa za ta sake duba wannan kuɗaɗen da ake biyan ma'aikata na 60,000, za a sake dubawa domin a yi masu ƙari. Na uku kuma za a ci gaba tattauna tsakaninmu da 'yan kwadago. Wannan kwamiti da gwamnatin tarayya ta kafa, za a ci gaba da wannan tattaunawa nan da sati ɗaya, kusan kullum za a yi ta mitin don a samo lalle meye sabon tsarin, wato mafi ƙarancin kuɗin da za a riƙa biya. Tunda har yanzu kawowa yanzu ba wai an tattace magana ba ne, abinda dai muka yarda da shi shine cewa za a ƙara kan wannan 60,000 da ake biya. Su sun ce sun yi haka ne saboda wato girma da suke mashi mai girma shugaban kasa, kuma in za su je za su gaya ma ma'aikatansu domin a yi ƙoƙarin janye wannan yajin aikin. Sannan sun kuma nemi cewa duk wani ma'aikaci da ya shiga cikin wannan yajin aikin kada mashi wani abu saboda ya shiga wannan yaji. Kuma gwamnati ta amince cewa babu wani ma'aikaci da za a taba, dukansu 'yan Najeriya ne, kuma duka ana aiki akan wato a gyara ƙasa.
To akwai wani wa'adin lokaci ne da aka yanka na wannan ƙarin da za a samu?
Eh, ai daga nan a yanda muka yi cewa daga nan zuwa mako ɗaya za a ci gaba da tattaunawa wato da su 'yan kwadago, wato ƙungiyar kwadago da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da kuma masana'antu, wato abin da ake ce ma tripartite agreement, dama ɓangare uku ne. To.
To duka ɓangarorin za su haɗu, za a ci gaba da tattauna har a kai ga matsaya wanda shugaban ƙasa zai amince mawa, sannan a tura ma wato majalisa, ita kuma ta rattaba hannu.
Muhammad Idris kenan, ministan yaɗa labarai na Najeriya. To a ɗaya ɓangaren, ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun ce idan an jima yau ne za su gudanar da taron majalisar koli domin su tattauna kan matsayar da suka cimma da jami'an gwamnati a taron su na jiya. Comrade Kabiru Ado Minjibir shine mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta Najeriya, kuma ya yi wa Raliya Zubairu ƙarin bayani.
An sake kiran taro ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnatin tarayya wanda ya samu halartar mai ba shugaban ƙasa shawara na tsaro Nuhu Ribadu da kuma ministoci kusan guda biyar. So da haka an zauna kusan awa 5 zuwa 6, kuma an tattauna sosai akan matsalolin da suka sa aka shiga wannan yajin aiki da kuma dalilai na gwamnatin tarayya. So a ƙarshe dai wannan taro ya cimma matsayar cewar mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar mana da cewar gwamnatin tarayya za ta matsa akan wannan 60,000 wacce ita ce ta yi na ƙarshe da aka samu daga gwamnati a wannan kwamiti da ake tattaunawa na mafi ƙarancin albashi. Sannan na biyu kuma an bawa wannan kwamiti na tattaunawa ga mafi ƙarancin albashi kwana 7 da cewar lalle ya kammala tattaunawarsa a tsaye da mafi ƙarancin albashi. Mu kuma daga ɓangaren mu mun yi alkawarin za mu kirawo taro na majalisar koli wanda ya hada da wannan kungiyoyi guda biyu na NLC da TUC a yau kenan da safe in Allah ya kai mu, domin a tattauna a fidda matsaya kuma a sami menene matsayar da za a sanar ga al'umma da kuma sauran ma'aikata na Najeriya. Haka kuma magana ta wutar lantarki, ita ma majalisar Senate da majalisar dattawa sun tabbatar mana da cewar sun yi kuduri akan cewar a mai da kuɗin lantarki yadda yake, kuma za su ci gaba da bibiya domin su tabbatar cewar wannan umarni nasu a majalisar zartarwa ta yi amfani da shi.
Watakila kenan ku janye yajin aikin.
Ba zan iya preempting din me za a tattauna a wajen wannan taro ba, amma dai na tabbatar da cewar daga ƙarshen taron da abin da aka tattauna, shugabanci na wannan kungiyoyi za su ba da sanarwa akan a menene a sakamakon wannan taro.
Comrade Kabiru a Najeriya. To har ila yau dai kan batun yajin aikin na Najeriya, Majalisar Koli kan Shari'ar Musulunci a ƙasar ta yi kira ga ƙungiyar ƙwadago da kada ta kawo cikas a aikin jigilar maniyatan ƙasar zuwa ƙasa mai tsarki.
Muna dai kira ga ƙungiyar kwadago ta ƙasa, wato NLC. Mun fahimci suna da hujjojinsu na yajin aiki, mutane na cikin hali mawuyaci, amma duk da haka muna kira gare su su la'akari da aikin hajjin nan wajibi ne akan musulmi. Kuma aikin hajjin nan yana da lokuta wanda idan ba a samu an ɗauke mahajjata ba, shin ya biya kuɗin aikin hajjinsa kuma ba zai samu saukar da wannan wajibi ba.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. To yanzu dai ƙarfe 7 ne saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko dai a shirin kun ji cewa ana ci gaba da ƙidayar ƙuri'u a India bayan babban zaɓen ƙasar da aka kammala a ranar Asabar. To gaba shirin muna ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda a ƙasashen yankin tsakiyar Sahel da suka hada da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, cin zarafin da ake ma yara ya karu da kashi 70% in ji wani rahoto na hukumar UNICEF. Rahoton ya bayyana yadda yaran ke fuskantar matsaloli irin su kisan gilla, garkuwa da mutane da kuma tilasta masu shiga aiki a ɓangaren ƙungiyoyi masu da'awar jihadi. Ga rahoton da Tchima Illa Issoufou ta haɗa mana.
Tashe-tashen hankula a tsakiyar yankin Sahel ya haifar da karuwar cin zarafi ga yara a wannan yanki na yammacin Afirka, in ji asusun kare hakkin yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a cikin wata sanarwa da ta fitar a cikin wannan mako.
Kisa, garkuwa da mutane da ɗaukar ma'aikata daga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a cikin watanni ukun ƙarshe na shekarar 2023. Munanan cin zarafi ga yara a tsakiyar Sahel ya ƙaru da fiye da kashi 70 cikin 100 idan aka kwatanta da watanni ukun da suka gabata. Abinda kuma Bashir Musa, masanin doka da shari'a kuma mai kare haƙƙin ɗan adam, ke cewa ba ƙaramar matsala ba ce ga rayuwar yaran.
Wannan yaran da suke tashi cikin wannan yanayi na musgunawa, to za su kasance gaskiya sun tashi cikin wani hali na rayuwa wanda zai sa kaga gobe su iya zama mugaya mutane, saboda abin da aka musu. Za su ɗauki wannan abin tamkar abin da za su riƙe shi a rayuwarsu, kuma in suna iya cewa za su iya neman fansa akan haka. To abu ne wanda baya da kyau, abu ne wanda ya kamata gaskiya a kiyaye shi.
Sanarwar manema labaran ta ambato Jules Fanyenu, daraktan yanki na UNICEF na yammaci da tsakiyar Afirka, na cewa tashin hankalin a yankin tsakiyar Sahel na yammacin Afirka, Burkina Faso, Mali da Niger, ya haɗa ne har da kisan yara, kuma in ji sanarwar dole ne a daina idan yara suna son su fahimci ainihin haƙoƙinsu na rayuwa a ƙarƙashin yarjejeniya ta Afirka game da haƙƙi da jin daɗi. Ta hakan ne kuma sanarwar ta ƙara da cewa yarjejeniyar kare haƙƙin yara da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi Allah wadai da hakan. A cikin watanni uku na farko na shekarar 2024, kusan mutane 1,400 ne aka kashe yayin tashe-tashen hankula a tsakiyar Sahel. Sai dai a Tahir Abdu Musa, wani ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam a Nijar, na ganin tashi tsaye ka dace a yi domin magance wannan matsala.
Dole mu ƙara zage damtse mu wayan ma da al'umma kai domin ya zamanto su da kansu an kera su, an zauna da su, an faɗakar da su bisa illar da yake tattare da wannan al'amari na ta'addanci ga su kansu, rayuwarsu da kuma rayuwar 'yan ƙasa baki ɗaya da suke sa cikin halin ha'ula'i. Idan babu yaro a yau, babu babba a gobe. Dole wannan yara su ma za a kare musu haƙƙinsu, dole za a kula da lamarinsu, dole za a ba su kariya da kulawa ta yanda za a cece su cikin wannan matsaloli na ta'addanci.
Wannan adadi yana ƙaruwa akai-akai cikin 'yan shekarun nan, kuma ya karu da kashi 66 cikin 100 idan aka kwatanta da na bara, a cewar cibiyar bayanai kan rikice-rikicen Afirka ACLED. Yayin da ake fuskantar wannan yanayi mai cike da damuwa, hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga dukkan ɓangarorin da ke da ruwa da tsaki a cikin rikicin da ke faruwa a yankin tsakiyar Sahel da su kawo ƙarshen dukkan wani nau'i na tashe-tashen hankula, kisan gilla da cin zarafin ƙananan yara kamar yadda doka ta tanada.
To a gaida Tchima Illa Issoufou. To daga jamhuriyar Nijar kuma yan sai mu leƙa ƙasar Ghana, inda hukumar kula da tsara farashin ababen more rayuwa ta bayyana cewa 'yan ƙasar za su fara biyan ƙarin kuɗin wutar lantarki daga wata mai zuwa. Wannan dai na ƙunshi ne a cikin bitarta na biyu a shekara ta 2024. Ga rahoton da Fahad Adam ya aiko mana daga Accra.
Ƙarin na kaso 5.84 na kuɗin wutar lantarki da na ruwa kaso 5.16 cikin ɗari na zuwa ne yayin da al'ummar ƙasar ta Ghana suke ci gaba da kokawa da tsadar rayuwa. A cikin wata sanarwar da hukumar da ke kula da tsara farashin ababen more rayuwa ta Ghana ta fitar a ƙarshen mako, ta ce ƙarin ya zama dole ne saboda gwamnati a samu damar biyan tulin basussukan da ake bin gwamnatin na kuɗin ruwa da na wuta, musamman a ɓangaren wutar lantarki. A baya dai masana tattalin arziki sun yi hasashen cewa ƙarin na wannan karin zai yi tsamari saboda ɗimbin bashin da masu rarraba wutar lantarki suke bin gwamnatin, inda Hamza Altijjani, wani masanin tattalin arziki, ya ce wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin magance wannan matsalar ta wutar lantarki na dindindin.
To babu shakka wannan abu ne da yake zai taimaka, saboda matsalar da Ghana ke fuskanta yanzu, matsala na makamashi da yake ana yawan ɗauke wuta, ya ta'allaka ne kan basussukan da gwamnatin ta tara. Kuma wannan bashi ana kiyasta cewa ya yi sama da biliyan 1.5 na dalar Amurka. Kuma ya kamata gwamnati ta mai da hankali kan wasu hanyoyi daban da za a iya samu isasshen makamashi. Sa'annan kuma wasu hanyoyi daban da yake akan samu makamashi shine ta ɓangaren sola da saura duka. Gwamnati za ta iya mai da hankali wurin yadda za a yi a magance wayannan matsaloli baki ɗaya.
Sai dai duk da haka tuni al'ummar ƙasar ta Ghana suka fara korafi da ƙarin da cewa ya yi yawa, duba da irin matsatsi da tsadar rayuwar da ake fuskanta a halin yanzu.
Ni ce Badawiya na Santa Maria da Alhaji Mazu Fadama, ina magana daga Accra, Ghana. Karin ruwa da na wutan da yanzu gwamnatin ga ce zai kara muna, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi bai yi ba, saboda yau aka ana wahala, abinci ba iya an ci ba, ruwan ma da kanshin da zai kara gama ana iya a yi ta yawo ana don ruwa man da za a sha ma yau aka ba shi. She ga wuta wadda ma tun da yake nan ma ba iya an biya ba, sha ce muna wai yanzu za kuma kara muna, ai bai dace ba. Kuma muna cikin lokacin da za a je a jefa kuri'a, sha ce kuma ana kare karen kaya.
Ne na ku Sa'id Abdulrahman Tal nan ga Ankara Ashama. Ta gwamnatin mu NPP, kuɗin ruwa da kuɗin lighting da suka ce da su kara nan, ina ganin za su dame Ghanaians kenan. Ba su suka ce ba su kara komai ba, ga garin ba aiki, ababa duka karawa dai suke karawa. To kuɗin ruwan da kuɗin wutan da ake biyan nan, ya su ba su biya? Ina wannan kuɗi bi ne ake bin ECG bashi su duba su gyara.
Duk da yake ana yawan samun wutar lantarki a ƙasar Ghana akai-akai, sai dai a baya-bayan nan sashin yana fuskantar ƙalubale inda ake fuskantar matsalar rarraba wutar lantarkin da aka fi sani da dumso. Ko da yake gwamnati ta yi kirarin magance matsalar a kwanan bayan nan. Muhammad Fuad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To madalla, yanzu kuma sai mu koma Najeriya, inda a ci gaba da hirarrakin da muke kawo muku akan cikar mulkin demokuraɗiyya shekara 25 a ƙasar. A yau, editanmu Aliyu Abdullahi Tanko ya tattauna da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano, wanda kuma a yanzu shine ƙaramin minista a ma'aikatar gidaje da raya birane, Injiniya Abdullahi Tijjani Gwarzo, inda ya ce an samu ci gaba sosai a mulkin demokuraɗiyya a Najeriya idan aka kwatanta da mulkin soja.
Gaskiya abin ayaba ne, saboda ni dai na fara shiga siyasa da takara ta chairman yau shekara 35. So ka san ko na san yadda take. Na shiga an zaɓe ni a ƙarƙashin jam'iyya da kuma hukumar zaɓe wanda suke cin gashin kansu. An zaɓe ni ƙarƙashin jam'iyyar SDP, na zama chairman na shekara 3, amma soja ne a sama. Shi shugaban ƙasa Ibrahim Babangida mu ya ba matasa dama muka tsaya lokaci ina cikin shekara 27. Daga nan ma na samu foundation na sauran takarkaru na da zaɓe na gaba ɗaya. So daga lokacin da aka fara demokuraɗiyya 99 zuwa yanzu, gaskiya an samu ci gaba. Kaga da ba wayan nan ma da za ka yi communication babu. Sannan motoci da suke yawo a abin sun karu, arziki ya karu, an samu ci gaba da yawa, karatu ya karu, mutane da yawa sun yi karatu.
Ka yi shugaban karamar hukuma lokacin ƙananan hukumomi na cin gashin kansu. To wani zai ce an ci baya a demokradiyyance saboda ƙananan hukumomi yanzu gwamnoni sun sa sa aljihu, ba sa iya aiwatar da abubuwa. Wannan baka gani kamar ci baya ne?
Wato tsarin mulkin ne da sojoji suka yi mana handun kuba, shi ya zamanto da wannan sarƙar. Da zai za a samu a gyara, misali idan an zo gyara tsarin mulki, to sai jiha 25 majalisunsu sun sa hannu cewa a ɗauke kaza. To kuma tun da gwamnoni suke amfana, ba za su yadda a yi wannan gyaran ba. A ba local government dama su yi zaɓe da kansu, a ba su kuɗaɗen su kashe. Da duk wani rigima ta insecurity ba za a samu ba, za a samu sauƙi saboda kowa yana da yadda zai ya kare ariyarsa. Kuma duk wanda aka zaɓa, an zaɓe shi ne a kan kwarjininsa da farin jininsa, saboda jama'a suna son shi, su za su ba shi haɗin kai da goyon baya don ya musu aiki. Saboda haka a yanzu abin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take ƙoƙarin yi shine ta ɗau kes ɗin ta tafi Supreme Court, a yi mata fassara, a gyara wannan doka, ya zamanto an zo ana zaɓe irin wanda ya kamata a yi tun baya.
Wato kuna ga cewar idan har ba a dawo da ƙananan hukumomi su ci gashin kansu yadda ya kamata ba, matsaloli na tsaro da matsaloli na talauci da wuya su kawa Najeriya.
To gaskiya suna ɗaya daga cikin dai larura. Lokacin da na chairman a baya, albashi na 680 da shi haka na fara, bai kai 1,000 ba. Yanzu abin da kowace local government take samu daga 100 miliyan 100 zuwa 150 ko 200 ma. Lokacin da muka fara, 200,000 ake bamu a matsayin albashi da komai da komai har da education.
Da yake kai ka yi matakan duka, kai karamar hukuma, ka je jiha, ka je har a mataimakin gwamna. To wani zai ce watakila a lokacin da yake kamar kuke cin ribar wancan tsarin na haɗaka na joint account, watakila za ka iya gaya mana kamar me yasa gwamnoni suke son a ta haɗa kuɗin nan?
To mu a lokacin mu, shi mai girma gwamna na da, Malam Ibrahim Shekarau, bai yi haka ba.
Idan ka zo da aikinka daga local government, za a to wajen kwamishina na local government a tura memo a council. Idan damar ta fi ƙarfin gwamna, a council za a baka approval. Ba za a kalli wa za ka ba kwangilan nan ba, wa za ka yi abin nan, amma dai kuɗin suna joint account, kuma za a sa a fitar a biya ka, ba zai taɓa ko kwabo ba.
Injiniya Abdullahi Tijjani Gwarzo kenan, ƙaramin minista a ma'aikatar gidaje da raya birane ta Najeriya. To har ila yau dai muna Najeriya, inda hukumar kiyaye aukuwar haɗura ta ƙasar ta bayyana damuwa game da yadda ake samun ƙaruwar haɗura akan titin Kaduna zuwa Kano. Sabon shugaban hukumar, Malam Shehu Muhammad, ya shaida wa BBC cewa abin takaici ne ganin yadda sabon titin ya zama ɗaya daga cikin hanyoyi da suka zama tarkon mutuwa saboda yawan ganganci da gudun wuce sa'a. Yayin wannan zantawa da BBC, Buhari Muhammad Fage ya fara da tambayarsa ko waɗanne manufofi sabon shugabancinsa ya zo da su.
Ni da na zo, abin da nake fara tunani zan yi shine ya zan yi rage wannan hatsarin. Na biyu kuma, ya za a yi in ma hatsarin ya faru, ya za a ce ba a rasa rayuka ba. Yanzu duniya ta koma komai da ilimi ake yi, ilimi na na'ura. Yanzu da mota akwai na'ura a mota da yake ma idan har za ka taɓi wani abu da za ka yi karo da shi, motar za ta yi birki da kanta. In kuma za ta kauce, shi ma zai sa motar ta dawo kan hanya. Sannan kuma akwai na'ura ma wanda yake hana motar ta wuce gudun sa'a. Duk wannan na'urori in a ce akwai su a motocin, ba ma kamar motar haya, wanda yake motocin haya su suka fi ɗaukan fasinja da yawa. Kamar yadda muka ba da doka tun kusan shekaru 10 da suka wuce, muka fara cewa dole sai sun sa wannan na'ura na rage gudu. To muna fatan mu cika gaba da amfani da wannan na'ura.
Kamar game da ma'aikatanka, waɗanne irin sabbin shirye-shirye ka zo musu da su?
Horarwa mai kyau, horarwa wanda ya dace da yadda aikansu ya kamata ya inganta. Saboda mun fahimci cewa rashin wannan horarwa da ake musu ɗin shi ke sawa za ka ga in ma sun je aikin ba sa tafiyar da aikin yadda ya kamata.
Yaya yawan haɗuran da ake samu a faɗin Najeriya a kan tituna?
Ƙididdiga namu na shekarar da ta wuce ya nuna mana cewa ya ragu. Amma kuma saboda kyawun hanyoyi, kaga kamar yanzu a ce hanyar daga Kaduna zuwa Kano, hanya ta yi kyau. Saboda haka sai kasance masu motoci suna gudu. Kuma mun fahimci cewa gudu shi ke na ɗaya a cikin dalilin da muke samun hatsara. Na biyu kuma, wani lokaci direba zai tashi daga inda ya kamata ya tafi zuwa wani gari, sai ya kasance bai huta ba. Wani lokaci sun taso daga tafiya mai nisa, sai sun kusa ma garin da ya kamata, amma saboda ba hutu sai bacci ya kama su, sai su kauce hanya, sai a samu hatsari. Babban abin da ya fi damun ma kenan yanzu.
Waɗanne tituna ne suka fi zama tarkon mutuwa a faɗin ƙasar, kuma a ina suke?
Wato babban da ya a ciki shine wannan hanya ta Mokwa Lokoja, kuma ya kasance bayan tana da nisa, kuma ya kasance ba ta cika kyau ba. Kuma baccin ba cika kyau ba, za ga motoci da ƙanana da manya da na kaya duk hanyar kenan ne da suke bi.
Malam Shehu Muhammad kenan, sabon shugaban hukumar kiyaye aukuwar haɗura ta Najeriya. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni a taƙaice.
An cire sunan Kylian Mbappe daga cikin 'yan wasan kware-kware 25 da tawagar Faransa ta sanar domin buga wasan ƙwallon kafa a Olympic da birnin Paris zai karɓi bakunci, kamar yadda koci Thierry Henry ya sanar a jiya Litinin. To sai dai hakan ba yana nufin tsohon dan ƙwallon Paris Saint-Germain ba zai buga wasannin ba, amma dai damar sana dusashewa. Tuni dai Mbappe ya saka hannu kan kunshin yarjejeniyar kaka 5 da Real Madrid ta gabatar masa da za ta kare a ƙarshen 2029. Zai koma Spaniya ranar 1 ga watan Yuli da zara an buɗe kasuwar sai da sayar da 'yan ƙwallon kafa ta Turai a La Liga. Chelsea ta naɗa Enzo Maresca a matakin sabon kocinta daga Leicester City a mai gurbin Mauricio Pochettino. Tuni amince da kunshin kwantaragin kaka 5 da ƙungiyar ta Stamford Bridge, wadda ta kare a mataki na shida teburin Premier da aka kare. Ya lashe Championship a bana da kai Leicester City shiga Premier League da za a badi cikin kaka ɗaya da ya ja ragama. Hukumar ƙwallon kafa ta Ingila ta yi fatali da buƙatar Chelsea kan a soke jan katin da aka baiwa Reece James. Kenan kyaftin ɗin ƙungiyar Stamford Bridge mai shekara 24 ba zai buga wasa uku ba da za a fara a Premier League a kaka mai zuwa. An yi masa jan kati a watan jiya lokacin da yawa Pedro Keta babbar gasar ta mola ta Ingila. Sabon kocin da Fenerbahce ta gabata a ƙarshen mako, Jose Mourinho, Ya sanar a jiya Litinin cewa ɗaukan shi da aka yi hankali zai karkata ga baki ɗaya gasar ta ta Turkiya. Ya kuma ce fatan da yake yi shine ya fara da lashe kofin gasar League ɗin ƙasar da kuma taka rawar gani a Champions League a kaka mai zuwa. Wannan shine karan farko da Mourinho zai horar da ta tun bayan watan Janairu da Roma mai buga Serie A ta kore shi. Hukumar wasan tsalle-tsalle da guje-guje ta duniya za ta gudanar da sabuwar gasar da za a ke lashe makudan kuɗi. Za a ke lashe miliyoyin fam daga gasar da za a gudanar a Budapest a 2026, daga nan za a ke yi a duk bayan shekara biyu biyu.
To a gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A gaida Raliya Zubairu ta shirya, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.